بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar cibiyar JTM da haɗin gwiwar Holista Gallery, jihar Kaduna, Nigeria. Na tsaya gabanku don yi bayani dangane da abin da ya shafi maganin gargajiya da karkasuwarsa da duk abin da zai biyo baya kashi bayan kashi. Za mu ringa ɗaukan wannan bidiyo muna tura wa mutane don wayar musu da kai dangane da abin da ya shafi lafiyarsu, yadda za su kula da ita, da kuma idan lalura ta same su ga yadda za su kauce mata ko da babu magani. A kaso na farko zan ɗauki karkasuwan shi kanshi magani na gargajiya. Da na ce maganin gargajiya ya haɗa da dukkan wani abu da mutum yake amfani da shi na al'adarsa. Akwai al'adu wanda yake namu ne na Afirka, akwai al'adu wanda yake na Larabawa, akwai al'adu wanda yake na ɓangaren abin da ya shafi Indiyawa da sauransu, da al'adu wanda ya shafi ƙasar China wato Sin. Daga ciki zan fara da shi kanshi magani a ƙasar Afirka. Magani a ƙasar Afirka kowa ya gada. Dalili da yasa na ce kowa ya gada, mu ba wani annabi da aka aiko mana wanda ya zamanto shine annabin mu na 'yan ƙasar Afirka. Mun riga mun yadda tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi akwai abin da ya kamata a ce ana bauta mai. To daga ciki akwai masu bautan gumaka, akwai masu bautan wuta, akwai masu bauta kala daban-daban, wanda wannan yana kamanceceniya da yanayin al'adu da addinai irin na ƙasar Indiya a Afirka kenan. So idan mana baro magana Afirka in dawo Najeriya. Najeriya ta kasu kaso kaso daban da kuma yanayin yadda mutane suke magance cututtuka a tsakaninsu. Hanyoyin da ake bi wurin magance cuta da salo da ake ɗauka, abinda yake ɓangaren ciyayi wanda ya shafi ɓangaren abin da ya shafi Afirka gaba ɗaya. Na farko akan yi amfani da addu'o'i, akan yi amfani da tsirrai, akan yi amfani da dabbobi, akan yi amfani da ma'adanai na ƙasa. Sannan ana amfani da kaɗe-kaɗe, ana amfani da raye-raye wurin samar da lafiya. Kowanne akwai salon shi. So mu ɗauki ɓangaren abin da ya shafi musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba. Christianity kenan. Christianity akwai ruwan da suke ce ma Holy Spirit. Wannan Holy Spirit ɗin da suke magana addu'o'i ne suke yi da niyyar ko nufin Allah ya ba da lafiya, kuma da izinin Allah, tunda sun riga sun hari Allah ne, kowane irin Allah ne nasu, tunda shi suka hara, kuma sai kaga Allah ya taimake su sun samu sassauci ko an samu waraka ta wannan ɓangaren. Muka zo muka dangana shi da yanayin yadda mu muke musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana hanyoyi da dama da za mu iya ruƙa ko in ce magani ta hanyar addu'o'i. Akwai ayoyi, akwai surarraki, akwai surori, akwai kuma da dai sauransu, da kuma wasu addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana. So haka ɓangaren abin da ya shafi magunguna suka karkasu. Dangane da abin da ya shafi ma'adanai, akan yi amfani da azurfa, akan yi amfani da akwai abin da ake ce mishi mur, ana samun shi a ruwa, akan yi amfani da kumfar teku, akan yi amfani da dukkan sauran wasu abubuwa da suka danganci haka. Dangane da abin da ya shafi dabbobi, akan yi amfani da raƙumi da sassa na jikinsa, akan yi amfani da sassa, a ce za a yi amfani da nakada, ko za a amfani da kifi, ko za a amfani da wasu abubuwan da suka danganci haka shi ma. So idan muka matsa gaba muka ɗauki abin da ya shafi tsirrai, tsirrai sun kasu kashi-kashi. Akwai itatuwa waɗanda suke a tsaye, akwai kuma waɗanda suke ganyayyaki ne. Su ma dukkan su akan yi amfani da su wurin neman waraka. Amma a sani kowane yanki da yanayin salon da suke ɗauka da kuma hanyar da suke bi wurin fahimtar cuta da kuma yadda shi kanshi ake haɗa magani. Abu na farko, idan muka ɗauki Afirka, can baya na ce kowa ya gaji magani a Afirka, dalili ko shi ne.
Ɓangarorin magunguna kala-kala ne, ana danganta shi da yanayin a sana'o'i da mutane suke ɗauka. Mu ce a Najeriya akwai wanzamai, akwai makaɗa, akwai mawaƙa, akwai maƙera, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. So dukkan wannan gidajen idan ka je za ka samu akwai salon maganin da suke badawa, wanda specifically ko kuma khasatan idan a keɓance su wannan shine gadon gidansu. To dukkan kowane gida a Afirka mun tabbatar da cewa akwai magani. Idan aka ce wane na ciwon ciki, ko wane yana zawo, ko wane yana kaza, za a ce a je a amfani da kaza a bashi, a je a ɗauki kaza a bashi, a je a ɗauki kaza a bashi. Akwai wannan first aid ɗin da ake badawa, taimakon agaji wato na gaggawa. So wannan kenan. A karkasuwan magani na farko ɓangaren abin da ya shafi Afirka kenan. Idan muka tsallaka abin da ya shafi a Unani medicine a India kenan, so muna iya cewa ya samo asali ne daga Greek. Magani ne wanda yake na Girkawa, wanda asalin shi ya samo asali ne tun daga zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fannin hanyoyin da Allah ya riga ya nuna mana a cikin Alkur'ani dangane da abin da ya shafi raƙumi, abin da ya shafi ɓaure wato tin kenan, wa tini wa zaitun, da kuma zaitun, da kuma abin da ya danganci zuma, abin da shi kanshi ruwan zuma kenan. So idan muka ɗauki wannan abin yana da faɗi, ina so ɗan yi shi ne a taƙaice yadda mutane za su fahimci abin da za mu yi a nan gaba. Karatun yana gaba ne, yanzu shimfiɗa ne nake so zan yi don mutane su fahimci shi kanshi menene gargajiyar tukunna. Dukkan shi ana ɗaukan shi gargajiya ce. Wancan ɓangaren abin da ya shafi Larabawa ne su suka fara assasa shi, sannan kuma waɗansu daga baya suka zo suka ɗauka, suka faɗaɗa shi, suka buɗa shi, suka ƙara ɗaurara bincike a kai, kuma suka zamanantar da shi. Shine Indiya suka ɗauka suke ce mishi Unani medicine. Mu kuma a nan Afirka sai mu ce mishi Islamic medicine. Amma mu sani cewa riko da shi ko riko da shi ba za a ce riko da shi ba riko da addini ba ne, ko kuma a'a barin sa kuma ba wai saba ma addini ba ne, saboda yana babun abin da ya shafi mu'amalat ne ko kuma ɗabi'a. A can Indiya, kafin in tsallako in koma China, akwai karkasuwan magunguna da suke da su kala daban-daban. Waɗannan musulman Indiya su suka ɗauki Unani medicine a matsayin shine maganinsu. Su kuma sauran addinai sai suka ƙirƙiro da nasu. Akwai Ayurvedic medicine. Ayurvedic medicine su kuma ɓangaren abin da ya shafi Kiristocin Indiya su suka developing ɗin Ayurvedic medicine. Akwai karkasuwan magunguna a Indiya kala daban-daban. So idan muka tsallako China, su kuma su suna ikirarin tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magani, kuma sun yi riko da magani, sun yi rubuce-rubuce mai girma mai faɗi sosai. Don gaskiya ni ta nan nafuwa yau ɓangaren abin da ya shafi China da ɓangaren abin da ya shafi India, amma gaba ɗaya manufar duka guda ɗaya ce: ya za a fahimci cuta, ya za a magance mata, kuma kowa da irin baiwar da Allah ya mai, kowa kuma da irin fahimtarsa akan yanayin yadda yake ba da jinya ko kuma yake ba da waraka. So wannan kenan. Bangaren abin da ya shafi China, sun karkasa ɓangarorin magungunan su. Na farko akwai magunguna da ake amfani da su da tsirrai da sauran ma'adanai da wancan dabbobi da na lissafa a can baya. Idan ka matso kusa kuma sun ɗauki hijama, suna ce mishi kafin. So ɓangaren kafin, manzala sallallahu alaihi ya riga mana bayani, amma su suna maganan cewa tun kafin zuwa manzala sallallahu alaihi su suna yi. Tun kafin zuwan shi su suna yi, dan suna ikirarin shekara 5,000 da ta wuce baya su suna wannan ƙaho da ake yi, kamar yadda mu ma nan Afirka muna yin sa, akan yi shi da ƙaho irin na shanu, su kuma a can suna yin shi da ƙaho, suna yin shi da kofi, suna yin shi da kwalba duka. Sannan akwai abin da suke amfani da shi da allura, suna amfani da allura wanda ake ce mishi acupuncture needle. So wannan acupuncture needle din hanya ce ta neman waraka ta hanyar tsira allura a hanyoyin da jini yake wucewa. So da dai sauran waɗansu abubuwa, ba wai zan ta bayani ba ne, wannan shine zan iya badawa a taƙaice, amma mu sani hanya ce da ake bi don fahimtar cuta da kuma hanyar magance mata.
Sannan ba za mu iya gane cuta ba sai mun san wane ne mutum. A mu a kashi na gaba, insha Allah, za mu yi bayani akan wane ne mutum, mu fahimci yadda mutum yake da yanayin yadda kayan cikin shi suke sarrafa gangan jikinsa da yadda kwakwalwarsa take aiki da sauran gabbai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai mantuwa da na yi, godiya ga Allah madaukakin sarki da godiya ga malamai na waɗanda suka taya ni, wanda suka bani karatu don fahimtar wannan abin da nake yi kai. Daga ciki akwai ubana wanda yake shine malami na, kuma ubana wanda tun bani da wayo, ban kai shekara 10 ba nake hannunsa. Allah ya sa ya yi fice ta wannan fannin, kuma na yi karatu a gabansa, kuma ya bani damar in je in yi, wato Malam Umar Hashim. Daga nan kuma akwai malami na, babban malami na shi ma, Dr. Jawa. Daga ciki kuma akwai abokanan sana'a na su Malam Abubakar, Malam Haruna Raki, akwai su Malam Abubakar Mai Godiya. Daga cikinsu kuma akwai Shu'aibu Ibrahim Akarami. To ina muku godiya sosai.